Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah kashi na huɗu, wanda Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku, kuma wannan littafi Khalisat Haidar ce ta rubuta. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne inda muke ce muku Afifa tana zaune a ƙarƙashin bishiya inda direbansu yake fakin idan ya zo ɗaukan su. Duk yau sai ta ji ta gaji da jiransu. Kullum kawai Abba za ta gaya wa ana tashi ita za a dinga zuwa ana ɗaukan ta, don wani lokacin sai ta fi awa 2 tana jiransu a zaune. Kamar an ce ta ɗaga kai, tana ɗago kai suka yi ido biyu da Dr. Aliyu Sharif. Alamar ya gama lecture ɗinsa zai tafi gida. Ɗauke kai ta yi da sauri duk da sun haɗa ido. Wannan karon ta so ta gaishe shi amma kunya ta sa ta kasa. Shi ma bai ce mata komai ba, ya buɗe motarsa ya shiga ya ribas ya bar wajen. Bin lafiyayyar motar ta yi da kallo sannan ta ɗauke kanta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Domin ba da shawara ko kuma tambaya ko kuma wanda yake so a karanta mai wani littafin, za ku iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu. Washegari ƙarfe 7:30 Afifa ta farka daga bacci, a tsorace ta miƙe zaune ganin ƙarfe nawa, tana kallon yayyinta da ke ta baccinsu hankalinsu kwance. Duka ta kai musu gaba ɗaya suka miƙe zaune suna kallonta, kamar za ta yi kuka ta ce, "Mun yi latti fa." Tsaki Jidda ta yi ta ce, "Ba mu da lakca da safe yau malama." Da sauri Afifa ta miƙe, hawaye har ya cika idonta, ta nufi bayi tana cewa, "Wayyo na shiga uku, ina da test yau." Wanke baki ta yi, ta yi wanka ta fito da sauri. 8 saura kwata ta gani tana hawayenta na gado wanda ta saba da shi, ta yi sauri ta shirya nan ta figi jakarta bayan ta saka hijab ta fice daga ɗakin. Babu abin da Jidda da Sadiya suke banda dariya. Mami da fitowarta daga kicin kenan ta ce, "Ke ina za ki, kin yi break ne?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Kin ga mami, yau ina da test ƙarfe 8, shi ne babu wanda ya tashe ni, gashi na makara yanzu." Mami ta watsa mata harara ta ce, "Akwai wani ka ajiye ne zai dinga tashin ki ne? Da Allah wuce ki yi breakfast." Afifa ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Ni ba zan iya yi ba, na yi latti." Adnan da ke zaune a falon yana sa safar ƙafa ya ce, "Ke da Allah wuce ki ci abinci." Tana hawaye ta ce, "Ni ba zan ci ba, dubi fa ƙarfe nawa." Miƙewa ya yi, ya yi kanta da gudu ta nufi dining tana rusa kuka. Sai a sannan mami ta haura sama. Haka nan Adnan ya tsare ta har sai da ta haɗa tea ta sha da bread tukunna ta ci. Wajejen ƙarfe 8:15 ta fita daga gidan tana kuka. Ba ita ta isa faculty ɗinsu ba sai kusan 8:30. Tsaye ta yi a bakin lecture hall ɗin tana hawaye, ganin har an fara test ɗin ga student nan da yawa sun zo. Kallonta kawai yake da ta ƙi ɗago kai. Ƙarasawa ya yi bakin ƙofa ya tsaya yana ci gaba da kallonta ya ce, "Good morning madam. Kina neman wani taimako ne?" Juyawa ta yi da sauri ta bar wajen tana ci gaba da kukanta. Ana idar da sallah Afifa ta dawo aji, duk da ba su da lecture, ganin ta ranar ka san ba ƙaramin kuka ta ci ba. Ko kaɗan ba ta damu da dariyar da 'yan ajin ke yi mata ba. Don zuwa yanzu ta san kukanta ke ba su dariya. Wani hand out take dubawa ita kaɗai a zaune don yau ɗin ma Maryam ba ta zo ba. Class rep ne ya shigo class ɗin ya nufi seat ɗin da take ya ce, "Malama Zainab, Dr. Aliyu ya ce ki je ofis ɗin shi." Zaro ido ta yi, lokaci ɗaya gabanta ya faɗi ta ce, "Ni?" Ya ce, "Eh mana." Kai kawai ta iya gyaɗa masa ya wuce. Ta fi minti 10 a zaune sannan ta miƙe kamar mara laka a jiki ta fita daga cikin ajin. Ofis ɗin shi ta nufa. A hankali ta ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya amsa ya ce ta shigo. Tura ƙofar ta shi ma a hankali ta shiga ofis ɗin. Sallama can ciki ta yi. Suna haɗa ido ta sunkuyar da kai da sauri ta ce, "Ga ni sir." Jin bai ce komai ba ya sa ta ɗago kai a hankali tana kallon shi. Kallonta ta ga yana yi, lokaci ɗaya ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Zauna a nan." Ba musu ta ƙaraso ta zauna a kan kujerar da ke facing ɗin nashi. Ya ajiye alƙalamin da yake rubutun hannunsa ya ce, "Me yasa kika yi latti yau?" Hawaye ne ya cika idonta, muryarta na rawa ta ce, "Babu wanda ya tashe ni yau har sai da na yi latti, kuma mami ta ce sai na yi breakfast tukunna ko da na yi latti." Cikin muryar kuka ta ƙare maganar.
Jin bai ce komai ba ya sa ta ɗago kai tana hawaye tana kallon shi. Murmushi ta ga yana yi. Ta sunkuyar da kanta tana share hawayenta. Yanzu kin shirya sai na miki test ɗin. Gyaɗa masa kai ta yi da sauri tare da kallon shi. Foolscap ya ɓalla ya miƙa mata da abin rubutu ta karɓa. Ya ce, zan karanto miki tambayar sai ki rubuta. Ta gyaɗa masa kai sannan ya shiga karanto mata question ɗin. Yana gamawa ya ce, ki amsa uku a cikin biyar ɗin da na baki, sannan na baki minti 20. A hankali ta ce, "Okay sir." Wani kujera daban ya nuna mata ta koma ta zauna tana kallon question ɗin hannunta kamar mai shirin yin kuka. Ganin ko question ɗaya bata gane ba. Ɗago kai ta yi a hankali don kallonsa. Suka haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta, ta fi minti 10 ta kasa amsa ko ɗaya. Sai take ga kamar bai taɓa koya musu topic ɗin da ya tambaye ta ba. Miƙewa ta ga yayi ya ɗauki littattafansa ya fita daga ofis ɗin. Hawayen da take maƙale a idonta ne ya gangaro mata. Bayan fitansa da minti 5, Abdul ya shigo yana ganin ta ya ce, "La, ashe baki samu test ba ɗazu da safe ba." Kai kawai ta gyaɗa masa, ya ajiye abin da zai ajiye zai fita ta ce, "Don Allah Abdul, mun yi topics ɗin nan da ya bani tambayar nan?" Dawowa yana kallon question ɗin ya ce, "Kai ai shi ne farko ma a semester nan da muka yi, amma ni kaina na manta." Komawa ya kan tebul ɗin ofis ɗin ya ce, "La, ga textbook nan, zo ki buɗe ki duba da sauri kafin ya shigo." Zaro ido ta yi a tsorace ta ce, "Littafi kuma? Ni tsoro nake yi kar ya shigo." Abdul ya ce, "Tab, ai kuwa za ki faɗi. Can cafeteria fa na ga ya nufa, ba yanzu zai dawo ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ai ban san page ɗin ba." Abdul ya shiga nema mata page ɗin da sauri, yana gani ya ce, "Zo ki yi da sauri ki kwafa, ga shi nan." Da sauri Afifa ta ƙarasa kusa da tebul ɗin, hannunta na rawa ta soma kwafi ɗin amsa ɗin. Abdul ya ce, "Ki yi sauri kafin ya shigo, kuma ba duka za ki kwafa ba." Juyawa ya zai fita Afifa ta zaro ido a tsorace ta ce, "Tafiya za ka yi?" Ya ce, "Kin ga sauri nake, ke dai ki yi abin da za ki iya kafin ya shigo." Yana kaiwa nan ya fice daga ofis ɗin. Har wani zubar tsoro Afifa ta shiga yi, ga wani rawa da jikinta yake yi. Ji ta an buɗe ƙofar ofis ɗin suka yi ido huɗu da shi. Miƙewa tsaye ta yi a rikice ta saki pen ɗin hannunta lokaci ɗaya ta fashe da kuka tana kallon shi. Ƙarasowa tebul ɗin yayi yana kallon littafin da ta buɗe a gabanta. Durƙushewa ƙasa ta yi tana kuka, tana kallon littafin ta ce, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri sir, ban iya ba ne." Ɗaukan paper test ɗin nata yayi yana kallon abin da take rubutawa. Wani mugun kallo ya yi mata wanda ya kaɗa mata hanjin cikinta, ya daka mata tsawa ya ce, "Tashi tsaye." Jikinta na rawa ta miƙe, ya ce, "Zo nan." Ƙarasawa ta yi kusa da shi tana hawaye, har lokacin jikinta na ɓari. Kallonta ya tsaya yi fuskarsa a ɗaure. Bayan ta ƙaraso gaban shi ya ce, "Fita daga ofis ɗin nan." Ƙin fita Afifa ta yi tana kuka sosai. Ta koma baya ta ce, "Sir, wallahi tallahi ban sani ba ne, kuma ba ni ne na buɗe littafin ba, don Allah ka yi haƙuri." Wani tsawa ya kuma daka mata ya ce, "Ki fita." Afifa ta bar wajen da sauri ta koma can jikin bangon ofis ɗin ta dinga rusa kuka har da buga ƙafa ƙasa tana cewa, "Don Allah sir, ka yi haƙuri. Wallahi ba ni na buɗe littafin ba." Ajiye textbook ɗin hannunsa yayi ya ce, "Fita na ce miki." Nan ma ta ƙi fita sai rusa kuka take. Zagawa ya yi ya zauna a kan kujerar shi ya ci gaba da aikinsa. Har aka kira sallar la'asar Afifa ba ta fita daga ofis ɗin ba kuma ba ta bar kukan da take ba. Miƙewa ya yi ba tare da ya bi ta kanta ba ya fita daga ofis ɗin don zuwa masallaci. Har ya dawo bayan minti kusan 20 Afifa na durƙushe a inda ya bar ta. Sai a sannan ta miƙe ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofa a sanyaye ta fita. Binta ya da kallo har ta rufo masa ƙofar. Main gate ɗin Afifa ta nufa don ba ta jin za ta iya jiran yayyin nata. Ta tsaida mai adaidaita sahu ta gaya mishi inda zai kai ta. Tana isa gida ta ba shi kuɗin ta nufi cikin gida. Zaune ta samu Mami da su Sumayya a falo ta zube a ƙasa ta fashe musu da kuka. Mami ta miƙe a ruɗe haka ma su Sumayya da aka shiga tambayar ta me ya faru, ina su Sadiya. Cikin kuka ta ce suna makaranta. Mami ta ce, "To me ya dawo da ke yanzu, me ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Ni kaina ke min ciwo." Tsayawa kallon ta Mami ta yi, can can ta ware ta tana huci, ta wanka mata mari ta ce, "Wallahi ba za ki fasa min zuciya ba, ki ɗaura min hawan jini ba Zainab. To me yasa za ki dawo kanki yana ciwo ki shigo ki ruɗe mutane da gudu?" Da gudu Afifa ta miƙe tun kan Ta kuma kai mata wani marin ta nufi sama tana ci gaba da rusa kukanta. Har su Jidda suka dawo babu wanda ya bi ta kan Afifa da ke ɗaki har lokacin. Sadiya ta ce, "Afifa ta dawo?" Su Sumayya suka ce, "Eh, ta dawo." Jidda ta yi tsaki ta ce, "Gaskiya Mami, ki gaya ma Afifa ta daina yi mana irin wannan rainin hankalin. Idan za ta tafi gida ai sai ta zo ta faɗa mana ta wuce, haka kawai za ta bar mutane su yi ta wahala suna neman ta." Mami ta ce, "Duk randa ba ku ganta ba kawai ku yi tahowarku kawai." Da daddare duk 'yan gidan na zaune a falo suna kallo. Adnan da ke danne-danne a laptop ya ce, "Wai ina Afifa ne?" Rahama ta ce, "Tana ɗaki tun ɗazu." Mami ta ce, "Kai ma ka kula ba ta falon, ai na kusa fara dukan Afifa a gidan nan. Ko ƙannenta ba sa min irin iskancin da take min." Sai da Abba ya shigo shi ma ya tambayi Afifa, sannan Adnan ya miƙe ya nufi sama ya buɗe ɗakin da ya san zai same ta ya shiga. Kwance ya ganta cikin bargo, ya ƙaraso kan gadon ya yaye bargon yana kallon ta. Miƙewa ta yi zaune tana muntsuka ido. Ya galla mata harara ya ce, "Me aka yi miki?" Kanta ta nuna kawai a hankali ta ce, "Kaina ne yake min ciwo." Dafe goshinta ya ji zafi ya ce, "Tun yaushe?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Tun da rana." Juyawa ya fita daga ɗakin. Ba a jima ba Jidda ta shigo ɗakin da abinci ta ajiye mata ta ce, "Yaya Adnan ya ce ki tashi ki ci." Banza Afifa ta yi mata, Jidda ta juya ta fice. Bayan kusan minti 20 Adnan ya dawo ɗakin riƙe da ledan magani. Ya wani haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Ba ki tashi kin ci abincin ba ko 'yan rainin wayo?" Afifa ta sauko daga kan gadon hawaye cike a idonta. Haka ya tsare ta har ta ci abincin sannan ya ɓata magani. Ta amsa ta sha ya juya ya fice daga ɗakin. Haka Afifa ta kwana da zazzaɓi a daren ranar. Babu wanda ya lura da hakan har suka sauka ƙasa yin break. Ganin irin hararar da Mami ke watso mata ya sa Afifa ta shiga haɗa tea kamar yadda yayyinta suka yi. Kamar kar ta kai kwaf ɗin a bakinta ta miƙe da gudu jin amai ya taso mata. Ta bar dining ɗin ta ƙarasa har ta soma kwarara amai. Jidda ta miƙe ta bi bayanta da sauri, haka ma Mami. Amai ta dinga yi kamar za ta amaye hanjin cikinta. Adnan ya sauko, haka ma Abba, suna tambayar me ya same ta. Mami dai na tsaye bata ce komai ba. Jidda ta taimaka mata ta shiga bayi ta gyara jikinta. Abba na kallon Mami ya ce, "Me ya same ta?" Mami ta ce, "Ni ban sani ba." Abba ya dubi Adnan ya ce, "Ɗauko makulli a tafi asibiti." Babu ɓata lokaci Adnan ya ɗauko makullin motarsa ya nufi asibiti da Afifa. Kuka ta dinga rusa masa a mota wai kanta ne yake ciwo har suka isa. Babu ɓata lokaci suka ga likita da yake da safe ne. Bayan ya gama mata tambayoyi da rubuce-rubucensa ya ce, Kina sa damuwa a ranki da yawa shi ya sa, kuma na ga alamomin malaria ne a tare da ke. Za mu yi miki ƙarin ruwa yanzun nan." Yau kwana Afifa 3 rabonta da makaranta, kuma ko kaɗan ba ta damu ba, ita a dole ba ta da lafiya. Haka kawai ta ji ba ta son ma zuwa school ɗin kwata-kwata. Da an mata maganar makaranta sai ta kuma langwaɓewa ta ce ita kanta ne ke ciwo ko cikinta. Ba ta da aiki sai na danne-dannen waya da kallo. Yau kam tun safe take fara'a tun da Yaya Aliyu na hanyar dawowa. Mami ta shigo ɗakin ta same ta a kwance sai game take yi a waya. Tana ganin ta ta yi lamo a kan filo. Mami ta taɓe baki ta ce, In kin ga kin zauna min gobe to a gidan nan shure-shuren mutuwa na ga kina yi shine zan ƙyale ki." Afifa ta taɓe ta turo baki kamar za ta yi kuka. Mami ta ajiye abin da za ta ajiye ta fice daga ɗakin. Ƙarfe 11 da kusan rabi ta ji mai gadi ya buɗe gate. Ta miƙe har tana tuntuɓe ta nufi windo ɗin ganin wanda ya shigo. Motar Yaya Aliyu ta gani. Ta yi ƙaran murna ta nufi ƙofa da gudu ta sauka downstairs, ba ta bi ta kan Mami da ke cewa ina za ta ba. Da ɗangalalliyar riga a jikinta ba ta fice abinta. Ya buɗe mota kenan ya fito, ta nufe shi a guje ta rungume shi ta ce, "Oyoyo yayanmu." Murmushi ya saka mata yana shafa kanta ya ce, "Ba ki je school ba ne?" Ta turo baki ta ce, "Ba ni da lafiya. Ka manta ne?" Ya zaro ido ya ce, "Har yanzu?" Langwaɓar da kanta ta yi, murya can ciki ta ce, "Eh mana." Ya kulle motarsa ya ce, "Amma Adnan ya ce min kin warke ai." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Ko ɗazu fa sai da na yi amai, kuma har yanzu ba na cin abinci. Shi bai san komai ba." Kama hannunta ya yi ya nufi cikin gidan da ita ya ce, "Idan na huta sai mu koma asibiti." Kan A ƙasa ya zauna ya gaida Mami da ke falon a zaune. Ta amsa tana murmushi ta ce, "Ya hanya Aliyu, amma gudu kai ko?" Ya shafa kai ya ce, "A'a Mami, ni ban yi gudu a hanya ba." Ta ce, "To sannu, ka je ka huta, bari in haɗo maka break ɗinka." Miƙewa ya Afifa ma ta miƙe ta kama hannun shi suka nufi sama. Ita ta haɗa masa ruwan wanka a bathroom ɗin shi. Ta fito ta same shi har ya soma bacci. Ta haɗe rai ta shiga tashinsa ta ce, "Yayanmu fa na haɗa maka ruwan wanka." Miƙewa ya zauna ya ce, "Na gaji da yawa ne." Ta ce, "To ka yi wanka sai ka kwanta." Ya gyaɗa mata kai ya miƙe tsaye ya nufi bathroom ɗin. Maryam ce a zaune a ƙarƙashin bishiya da wata ƙawarta sun fito daga lecture ƙarfe 12. Ƙawar mai suna Fatima ta ce, "Wai har yanzu Afifa bata ji sauƙi ba ne?" Maryam ta ce, "Ko ɗazu na kira ta wallahi wai har yanzu jikin ne. Tun da gobe da wuri za mu gama lecture zan ƙoƙarta in je in dubo ta." Fatima ta ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙe mata." Maryam ta ce, "Amin. Ko za ki raka ni?" Fatima ta ce, "Wallahi kin ga akwai inda za ni gobe da mamata, da na raka ki." Taku suka ji duk suna juyawa a tunaninsu wata course mate ɗinsu ce da suke jira. Fatima ta ce, "Dr. Sharif, ni dai mutumin nan na burge ni, babu ruwan shi wallahi." Maryam ta ce, "Ai kam babu ruwan shi, duk cikin lakcarorin nan ya fi burge ni saboda yana da kamun kai." Shiru suka yi ganin ya ƙaraso, duk suka gaishe shi da ladabi ya amsa da ɗan murmushi a fuskar shi. Har ya wuce ya dawo yana kallon Maryam ya ce, "Maryam ko?" Ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Ya ce, "Ina ƙawarki Zainab?" Maryam ta ce, "Wallahi ba ta da lafiya, yau kwana 3 kenan." Shiru ya ɗan yi sai kuma ya ce, "Me ya same ta?" Maryam ta ce, "Ni ma ban dai sani ba, amma har an kai ta asibiti ma, gobe ma zan je na duba ta." Ya kusa saka 20 bai ce mata komai ba sai kuma ya juya ya bar wajen kawai. Washegari kowa na ta shirin school banda Afifa da ta yi lamo a kan gado. Jidda da ke zaune a gaban madubi tana shafa mai ta ce, "Wai Afifa ba ki kallon agogo ne?" Afifa ta galla mata harara ta ce, "Ba ni da lafiya zan je makaranta ne?" Dariya Jidda da Sadiya suka fashe da su ba su ce komai ba, kowa ya ci gaba da harkar gaban shi. Mami ce ta shigo ɗakin don ganin me suke yi har lokacin ba su sauko yin break ba. Baki buɗe take kallon Afifa ta ce, "Me kike har yanzu a kwance?" Afifa ta miƙe zaune kamar za ta yi kuka ta ce, "Mami, ni kamar amai nake ji." Ƙarasowa Mami ta yi cikin ɗakin ta nufi gun wayar cajar waya da ke gaban madubi. Afifa na ganin haka ta miƙe da gudu ta fice daga ɗakin a tsorace. Ɗakin Aliyu ta shige yana kwance yana bacci ta fasa masa kuka ya farka a rikice yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Bai rufe baki ba Mami ta shigo ɗakin. Afifa ta kuma fashewa da kuka ta nufi bayan shi ta riƙe shi cikin kuka tana cewa, "Don Allah yayanmu ka taimake ni, Mami za ta doke ni." Da sauri Aliyu ya riƙe wayar hannun Mami ganin tana neman shauɗa mata ya ce, "Don Allah Mami ki yi haƙuri, me ta yi?" Tsawa ta masa ta ce, "Ka fita daga idona Aliyu, ka matsa ka bani waje." Ƙin sake wayar Aliyu ya ce, "A'a don Allah kar ki doke ta Mami, ki gaya min menene ya faru." Afifa ta ƙanƙame shi tana rusa kuka tana cewa, "Wayyo yayanmu, ni dai ka taimake ni." Fusgo ta Mami ta shiga yi wa Aliyu faɗa. Ya miƙe da sauri tare da ya tare ta har lokacin yana riƙe da wayar hannunta ya ce, "Don Allah fa na ce miki Mami." Afifa na ganin haka ta nufi bathroom da gudu ta saka key ta kulle. Mami ta fara wa Aliyu masifa kamar za ta mare shi. Sai dai bai ce mata komai ba ta juya ta fice daga ɗakin. Kulle ƙofar ɗakin ya dawo ya nufi ƙofar bathroom ɗin ya ce, "Ai sai ki buɗe ƙofar." Buɗe ƙofar ta yi ta fito tana kuka har lokacin ya galla mata harara ya ce, "Me kika yi?" Cikin kuka ta ce, "Yayanmu ban fa gama samun sauƙi ba har yanzu. Wani lokacin sai in dinga jin amai. Shi ne wai sai na je makaranta." Wani mugun kallo ya yi mata lokaci ɗaya ya daka mata tsawa ya ce, "A hakan ne za ki samu sauƙi?" Wani sabon kukan ta fashe da shi. Ta durƙushe a nan tsakiyar ɗakin ya yi tsaki ya nufi bathroom. Har 10 na safe Afifa ba ta fito daga cikin ɗakin Aliyu ba. Wanka ma a bayansa ta yi. Ya faki idon Mami ya tafi can ɗakinsu ya ɗauko mata kayanta. Break ma a ɓoye ya kai mata. Ta ci a hankalinta ya kwance tana kallo. Yana danna laptop tana zaune a gefen shi tana kallo ya ce, "Gobe fa ko suma kike yi sai an kai ki makaranta gobe. Ga shi yanzu kin sa Mami na jin haushina." Turo baki ta ta ce, "Ai na sani." Ƙarfe 4:10 Maryam ta fito daga faculty ɗinsu tafiya take tana ƙoƙarin kiran Afifa da wayar hannunta don ta yi mata kwatancen gidansu.
Shawara ta yanke kawai ta je ta samu su Jidda su mata kwatancen gidan. Cikin rashin sa'a ta samu suna lecture. Juyawa ta yi kawai ta kama hanyar gate. Dr. Aliyu ta gani ya fito daga ofis ɗinsa ya kulle, ganin sun haɗa ido ya sa ta tsaya ta gaishe shi. Yana amsawa da murmushi ya ce, "Ya lecture?" Ta ce, "Alhamdulillah." Tafiya suka shiga yi don hanyar guda ɗaya ce. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba tutorial ake muku a class ba, me yasa baki tsaya ba?" Ta ce, "Gidan su Afifa nake son zuwa don ban je na dubo ta ba." Ya ce, "Okay." Parking space suka isa, ya nufi gun motar shi, hakan ya sa ta ce, "Sir, sai gobe." Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Allah ya kai mu." Tada motarsa ya yi reverse, sai da ya iso inda take ya ɗan tsaya ya ce, "Idan ba damuwa shigo in rage miki hanya mana." Kasa cewa komai ta yi, gashi ba ta iya kallon fuskarsa tsabar ƙwarjinin da yake mata. Zagayowa ta yi kamar mai tausayin ƙasa ta buɗe front seat ɗin ta shiga da sallama, da daddaɗan ƙamshi ya bugi hancinta. Ba tare da ta kalle shi ba, kanta a ƙasa. Ta yi murmushi kawai ta ce, "Thank you, sir." "Welcome" kaɗai ya ce mata ya ja motar suka nufi gate. Sai da suka hau kan titi sannan ya ce, "Jan bulo ko?" Da mamaki ta ɗaga kai tana kallon shi. To wa ya gaya mishi address ɗin? Juyawa ya kalle ta, lokaci ɗaya ya maida dubansa kan titi. Maryam ta ce, "Eh, a can gidansu yake, amma ban san unguwar ba, sai na kira ta tukunna." Bai ce mata komai ba ta shiga kiran Afifa. Afifa da ke ɗakin Yaya Aliyu har lokacin ta ɗauki wayarta da ke gefenta don ganin mai kiranta. Zaro ido ta yi ta ce, "Ƙawata na kira na yayanmu. Yarinyar tana da kirki, ina son ta sosai." Bata jira cewarsa ba ta ɗaga wayar. Maryam ta ce, "Afifa, ki ban address ɗin gidanku, ina hanya." Afifa ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Da gaske?" Maryam ta ce, "Da gaske mana." Ƙaran jin daɗi ta saki ta ce, "Bari in miki text yanzu sai in gaya miki." Maryam ta ce, "Kai Afifa, a hakan ne baki da lafiya?" Tuni Afifa ta kashe wayar ta shiga tura mata text ɗin address ɗin cike da jin daɗi. Miƙa ma Dr. Sharif ta yi, ya karɓa yana duba address ɗin da suka yi. Da suka zo traffic ya ce okay, sannan ya miƙa mata wayarta. Ta ce, "Ka gane wajen sir?" Ya ce, "Eh, na gane. Saboda akwai abokina a layin." Maryam bata kuma cewa komai ba har suka shigo layin. Ya yi fakin daidai daidai number address ɗin da ya gani. Ya juya yana kallon Maryam ya ce, "Ina tunanin nan ne, ki kira ta." Maryam ta shiga kiranta ta ce, "Ki fito, ga ni a ƙofar gida." Afifa ta doka tsalle tana kallon Yaya Aliyu da ke binta da kallo ta ce, "Ta zo ne yayana." Hijab ɗinta ta fita ta ɗaura a kan tirikwata ɗin gown ɗin da ke jikinta. Ba tare da ta bi ta kanshi ba ta fice da gudu. Kicin ta nufa da sauri ta samu Mami tana girki, ta marairaice ta ce, "Mami, ƙawata ta makaranta ne ta zo gaishe ni domin ba ni da lafiya, tana gate wai." Harara Mami ta watsa mata ta ci gaba da abin da take. Kamar za ta yi kuka ta fita. Tana isa balcony ba tare da ta bi ta kan takalmi ba ta nufi gate da gudu. Leƙa waje ta yi ta ga mota a fake. Daidai na Maryam ta fito daga motar tana murmushi. Afifa ta doka tsalle ta nufi gun motar ta rungume ta cike da jin daɗin ganinta. Maryam ta ce, "Kai Afifa, ca nake zan zo in ganki baki da lafiya sosai." Afifa ta ɓata fuska. Ta taɓa wayarta ta ce, "Taɓa wuyana ki ji yadda yake." Dariya kawai Maryam ke yi tana kallon ta. Duk wannan abin da suke Dr. Ali, Dr. Sharif yana kallon su. Maryam ta ce, "Zo ku gaisa da wanda ya kawo ni." Afifa ta ce, "Yayanki ne? Ni ma yayanmu jiya ya dawo." Motar Afifa ta nufa ganinsa ta buɗe ta isa mazaunin direba ta ce, "Ina yini?" Maƙalewa sauran gaisuwar ta a maƙogwaronta. Maryam ta kau da kai tana ‘yar dariya, kallonta kawai yake yi daga sama zuwa ƙasa. Ko takalmi ma babu a ƙafarta. Ta sunkuyar da kai kamar munafuka tana wasa da hijab ɗinta. Ɗauke kai daga kallonta ya ce, "Allah ya sauwaƙe, Miss Zainab." Ta sunkuyar da kai murya can ciki ta ce, "Amin, na gode." Ta da motarsa yayi yana kallon Maryam ya ce, "Ni na tafi." Maryam ta ce, "Okay, na gode sir, Allah ya kiyaye hanya." Ya ce amin sannan ya reverse ya bar unguwar. Sai a sannan Afifa ta kalla wa Maryam harara ta ce, "Wa ya ce ki zo da wannan mutumin, Maryam?" Maryam ta yi dariya sai ta ce, "Rage min hanya kawai ya shi ne ya kawo ni nan." Afifa ta taɓa baki don ba ta ma son tuna abin da ya faru ranar. Ta kama hannun ƙawar tata suka nufi cikin gida. Har ƙasa Maryam ta duƙa ta gaida Mami da fitowarta daga kicin kenan. Mami ta amsa da fara'arta tana mata sannu da zuwa.
Afifa ta kuma janta suka nufi sama, ta kai ta har bedroom ɗinsu. Ɗakin Yaya Aliyu ta koma da sauri, baki har kunne ta ce, "Yayanmu, zo ga ƙawar tawa Maryam ta zo, tana ɗakin mu, zo ka ganta." Aliyu da hankalinsa na kan laptop ya ce, "Kai haba, har ƙawar tamu ta iso kenan. To sannun ta da zuwa, maza ki je, ga ni nan zuwa." Ta ɓata rai sanin idan ta tafi ba fitowa zai yi ba ta ce, "Ni yayanmu, ka taso mu je mana." Miƙewa ya sanin idan yana son kwanciyar hankali dole ya bi ta kawai, don ya san yanzu za ta iya saka mishi kuka. Da fara'a suka gaisa da Maryam yana tambayar ta ya karatu. Ya ɗan yi minti 5 a ɗakin sannan ya koma ɗakinsa. Mami da kanta ta kawo wa Maryam drinks da snacks. Ganin Afifa ba ta da niyyar kai mata, Maryam ta yi mata godiya sannan ta fita. Hira sosai suka dinga yi, daga bisani Maryam ta ce za ta wuce ganin har 5 ya gota. Afifa ta haɗe rai ta ce, "To yaushe kika zo da har za ki tafi?" Dariya Maryam ta yi ta ce, "Kar ki damu, next time zan idan na zo zan daɗe, zan yini ma a gidan naku. Amma kuma hakan ba zai faru ba, ni ma sai kin zo gidan namu." Afifa ta yi murmushi ta ce, "To ina nan zuwa idan Allah ya yarda." 2000 Aliyu ya ba ta kuɗin mota. Mami kuma ta ba ta turare, ta yi musu godiya sosai sannan Afifa ta raka ta har inda za ta shiga mota. Maryam ta ce, "Amma dai za ki zo makaranta gobe ko?" Afifa ta marairaice ta ce, "Eh, ƙila na zo kuwa." Washegari da safe Yaya Aliyu ya sa Afifa gaba ta fara shirin makaranta, ko damuwa da kumbure-kumburen da take yi bai yi ba. Ƙarfe 7:30 direba ya tafi da su, ita da su Jidda. Kamar munafuka ta nufi faculty ɗinsu, ta samu ƙarƙashin wata bishiya ta zauna. 8:05 ta miƙe sanin suna da lecture ƙarfe 8, ta nufi lecture hall ɗinsu. Gabanta ya mugun faɗuwa ganin shi ma ya nufo hall ɗin, ta san lecture ɗinsa ne gare su. Har ya wuce ta bata ce komai ba, tana shiga hall ɗin ta nufi can back seat ta zauna. Duk student ɗin suka soma nutsuwa ganinsa. Sai da monitor ya miƙa masa marker sannan ya ɗaga kai yana kallon Afifa ya ce, "Tashi daga nan wajen." Kallonta duk 'yan ajin suka fara yi, ta ji kamar ta nutse kanta daga ƙasa. Ta miƙe tsaye, seat ɗin da ke gabansa ya nuna mata. A ɗan tsawace ya ce, "Dawo nan ki zauna." Seat ɗin ta nufa, hawaye cike a idonta, ta zauna kamar munafuka a gefen matan da ke zaune tun tana goge hawayenta da hijab ɗinta. Bai damu da hakan ba ya soma lecturing ɗinsa. Kwata-kwata hankalinta bai kan abin da yake koyarwa. Ta ƙagu ya gama ya tafi don ita ma a takure take. Ita dai ta san ya fi awa ɗaya yana lecturing ɗin. Ta ji yana buga desk ɗin gabanta da marker, da sauri ta dawo daga duniyar da ta tafi ta tunani. Kallonta kawai yake. Ya ce, "Za ki iya min bayanin abin da na gama yi yanzu?" Ƙwalalo ido ta yi ta ce, "Explain what?" Dariya duk 'yan ajin suka shiga yi mata. Ta juya da sauri tana kallon kowa, sai hawaye ne yake fita a idonta. Yarinyar gefenta ce ta ce, "Ga question ɗin nan a kan allo ya rubuta." Afifa ta kalli board ɗin da sauri, rungume hannayensa yayi yana kallonta. Ta soma share hawayenta da ya ƙi tsaya mata ta ce, "Ni sir ban gane ba, don haka ba zan iya ba." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Yi min shiru, ki bar yi min ƙarya a nan. Wato duk zaman da kika yi a nan wato ba ji na kike ba ko? To tashi ki fita daga ajin nan." Ɗago kai ta yi tana kallon shi tana hawaye. Ya ce, "Na ce ki tashi ki fita." Miƙewa ta yi ta fice daga class ɗin da sauri tana kuka. Ƙarƙashin bishiya ta samu ta dinga rusa kuka uwa kamar an aiko ta dama ta yi kuka ne yau. Ta kusa minti 15 a zaune, ta ji ana kiranta. Ta ɗaga kai da sauri ta gan shi a tsaye a bayanta ya ce, "Ina jiran ki a ofis ɗina." Bai jira cewar ta ba ya bar wajen. Miƙewa ta yi bayan minti kusan 5 ta bi bayan shi kamar munafuka. Zaune ta same shi yana danna waya. Ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, "Sir, ga na zo." Ɗago idanuwansa ya yana kallon ta, ya nuna mata kujera ya ce, "Zauna a nan." Ba musu ta zauna. Ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Me yasa kike yin irin waɗannan abubuwan a aji?" Sunkuyar da kanta ta yi bata ce komai ba ya ce, "Tunanin me kike yi?" Nan ma bata ce komai ba, ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi lokaci ɗaya aka buɗe aka shigo. Ya ɗaga kai yana kallon ƙofar. "Baki iya sallama ba ne?" Tambayar da ta ji ya yi ma wadda ta shigo kenan. Yarinyar ta ƙaraso ta ce, "Sorry, na yi a zuciyata amma." Kallonta kawai yake har yarinyar ta iso kusa da shi. Ta ajiye basket ɗin hannunta da leda ta ce, "Yaya Ummi ce ta ce Kada ka manta ka taho mata da magungunanta idan za ka dawo. Ya ce, "Ok." Yarinyar ta dafe goshinsa ta ce, "Kan ya daina maka ciwo ko yaya?" Ya ce, "Eh, ya daina." Ta ce, "To ga abinci nan ka ci. Ummi ce ta yi maka." "Oh, na ji Tima. Direba wai ba jiranki yake ba ne wai?" Ta juya da sauri ta ce, "Bye yaya, na tafi. Sai ka dawo." Tana kaiwa nan ta fice daga ofis ɗin. "Ina miki magana Zainab." Afifa ta ɗago kai da sauri, a hankali ta ce, "Saboda ba ni da lafiya ne." Ɗan murmushi kawai ya buɗe kula abincin gaban shi. Shinkafa ce da lafiyayyen miya da nama. Ya rufe ya ɗauki flask ya zuba ruwan. Ya shiga haɗa kofi a ofis ɗin nashi. Wani kofin ya ɗauka ya zuba ruwan zafi, sannan ya haɗa wani kofi ya zuba madara da suga ya miƙa mata. Ɗago kai Afifa tai tana kallon shi. Ya ce, "Karɓi mana." Girgiza masa kai ta yi da sauri ta ce, "No, thank you." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Ki karɓa na ce." Ba ƙaramin tsoro ta ji ba, ta karɓa hannunta na rawa ya ce, "Kar fa ki zubar min da kofi a kan tebur." Sunkuyar da kai ta yi tana kallon kofin hannunta, gabanta na faɗuwa, ya ɗauki nasa ya soma sha.